شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin 17 ga watan Ramadan, idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 17 ga watan March shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na 12 cikin Suratu Ghafir. A jiya Allah maɗaukin sarki ya fara bayyana mana wasu ayyuka daga cikin ayyukan da mala'iku suke gabatar. Daga cikin ayyukan akwai wasu da 'yan adam suke cin moriyarsu. Daga cikin waɗannan 'yan adam ɗin, musamman waɗanda suke masu laifi kuma suka tuba. Laifin bai tafiya a banza, muddin dai mutum ya tuba ya bi Allah, to akwai tukwici mai gwaɓi da Allah maɗaukin sarki ke bayar. Jerin waɗannan ayoyi, Allah maɗaukin sarki ya fara da allazina yahmiluna al'arsha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
To, tafsirinmu da ya gabata mun tattauna inda Allah maɗaukin sarki ya ambaci al'arshi, musamman a ƙisan na cikin suratul Namli dangane da Annabi Suleiman da sarauniyan nan na birnin nan da muka tattauna dangane da rahoton tsuntsu huda-huda. To, cewa Allah madaukin sarki yana da al'arshi, sannan kuma sarki yana da al'arshi. Wannan shi ake ce ma tarayya wajen suna. Bai lazimta cewa ma'ana ya zama ɗaya. Lallai sarakuna suna da gadon mulki, amma irin na Allah? A'a. Walillahi mathalul a'la. Allah yana da misali na ƙololuwa, ba wani wanda yake da kwatankwacin duk abin da Allah maɗaukin sarki yake da shi. Kun gano wannan da kyau ko? Babu. Sai dai kawai gaya maka. Yanzu misali, ai akwai turmi ko? Na? Da turminka da turmin atamfa ɗaya ne, da turminka da turmin 'yan dambe ɗaya ne, ai da turame ne. Idan aka yi noma aka yi girbi, wani yanayi ake shiga? Ba kaka ba? Da kakanka mahaifin ubanka da kaka na damina ɗaya ne? Tarayya ne wajen suna. Tare da cewa al'arshi gadon mulkin Allah, al'arshi gadon mulkin sarki ne, amma ba iri ɗaya ba ne. Laisa ka mislihi shay'un. Na Allah ba wanda ya taɓa ganin shi, sai dai ya ba da labarin kuma an san sunan shi. Yasa dan an ce suna abu ya yi ɗaya, kar ka ce to iri kaza. Ana fahimtar wannan da kyau ko? To sai ce fala nushabbihu rabbana subhanahu wa ta'ala, mu ba za mu kamanta Allah da duk abin da ya shafi Allah da halittun shi ba. Sannan wala nanfi ma qalahu subhanahu an nafsihi, mu ba kuma za mu kore mu Allah abin da ya faɗi ba. Ai su qala ar-rahmanu ala al-arshi istawa, sanda ya ce Allah mai rahama ya daidaito akan al'arshi. Mun gano Allah ya daidaito akan al'arshi, kenan Allah yana ina? Yana sama. Dama kalmar istiwa'i ko dai ya zo da ta'addi da ala ko ila, ko ya zama bai ta'addi da komi ba. Nan kamar da ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, wannan yana nuna daidaituwa ne akan wani abu. An gane, kamar kai na ce alama za stawaita, akan me ka daidaitu, sai ka ce istawaitu alal kursi, ai na daidaita akan kujera ne. Wannan ya nuna kana kan abin, shi yasa ya ta'addi da ala. Amma in ya ta'addi da ila, yana nuna nufa. Mun gano ne ke sun mastawa ila sama. Mun gano bayan da ya gama halittar ƙasa sai kuma ya nufi sama. Mun gano wanda ke ko ya yi ta'addi da kalman mai Ila.
Ila.
Kuma ce ila aina stawaita, ina ka nufa, sai ka ce istawaitu ila Kaduna, ai na nufi Kaduna ne. Nufa zai ta'addi da na ila, daidaituwa kai ya ta'addi da ala. In kuma ya zo ba ala ba ila, shi kuma cika ne. Lamma balaga ashuddahu wastawa atina hukuman wa ilma. Kaga ya ta'addi da zero, to cika ne. Yayin da annabin Allah ya kai ganiyan ƙarfin shi da nunan hankali, atina hukuman wa ilma. Kuma kai na tambaye ka halista waita, ka balaga, sai ka ce ka dista waitu, kai na balaga. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wannan da malai mana wannan aya iyakan da ke istiwa ar-rahmanu ala al-arshi istawa ya zo da yawa cikin alƙur'ani. Yasa masu cewa Allah yana ko'ina to suna da wata manufa ne da suke son su cimma, amma shi Allah da kan shi faɗi ne Shi da kanshi kuma annabi faɗin da yake. Da aka zo Isra'i da Miraji kuma aka kai shi inda Allah yake. Rabbana ya kai ka kaji inda ba wani wanda ya ji, wanda kai da kafanka kaji, ka ji sauti ba irin na ɗan adam. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Annabi ya ji kuma faɗin ya tafi. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Amma sai a ce maka Allah yana ko ina, sare sarin a ce maka babu shi. Na ka ce ko ina, ina, sama, ƙasa, dama, hagu, gaba, baya, ina. Za a ce kayi ma Allah jiha shi makan shi, kayi ma Allah bigire shi makan shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Bigiran a ina? Al'arshi. Jihar a ina? Al'arshi. Wa ya faɗa? Allah da annabi. Mun gano wannan da kyau ko? Cikin ka zauna lafiya. Amma ka zuwa dinga wasu biye-biye ce maka ai menene, duk wasu kwatance-kwatance ne. Ba inda Allah maɗaukin sarki ya faɗa abin da suke faɗi. Da za ka ɗauko farkon ayan suratul an'am, duk za ta warware maka waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Ban an'am, ina fatan mun gano wannan da kyau. A'a, kun gano wannan da kyau ko? Za ta warware maka duk waɗannan abubuwan baki ɗaya. Za ka gane cewa abubuwan da masu faɗa suke faɗa ba fa dalili daga Allah ba, kawai faɗin shi ake. A zo a to su kwatance-kwatance sai an musu abin da Allah maɗaukin sarki ya yi ko annabi da shi. Suratul an'ami, Allah maɗaukin sarki ya fara da cewa alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ard. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. A tsakanin sammai da ƙasan sai ya halicci duhu da kuma haske. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Su kafirai suna da ja akan wannan. Mun gano wannan da kyau domin sun karkace ma shi mahalicin samman da ƙasan da ya sanya duhu da haske, da sun yadda da sun bi shi. Mun gano wannan da kyau ko? Bai tsaya nan ba sai ce huwal ladzi khalaqakum min tin, shine kuma wanda ya halicce ku daga yunƙu. Summa qada ajalan, sai kuma ya sanya mu komi ajali, ya sanya mu komi gwargwado na mudda, na mallaka, na komi da ka sani. Mun gano wa ajalin musamman inda ajalin komi na wajen shi. Duk ka gama bulayinka, ba ka ƙetare arzikinka, ba ka gaza isa rabanka, in lokaci kawai sai ga abu ya tabbata. Ya alamu sirrakum wa jaharakum. Mun gano wannan summa antum tamtaru, tare da wannan kuma kuna da ja'in ja. Wannan ayyukan gaba ɗaya waye? Sai ce huwallah. Kuma baka faɗi ba ya faɗi, ce shi ne Allah. Ma'ana shi wannan aikin sai ke waƙafi a nan. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun huwa allazi khalaqakum min tin thumma qada ajal wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun. Me wannan aiki? Huwa Allah. Jumla ta cika. Mun gano wannan da kyau ko? Fi samawati wa fil ardi, halittun da ke sammai da ƙasai, ya alamu sirrakum wa jaharakum, ya san komi kai da ɓoyanku, wa ya alamu ma taksibun, duk abin da kuke yana sani. Mun gano in ka ce wa huwa Allahu fi samawat, kai waƙafi, jumla ta ce Allah shine wanda yake sama. Wa fil ardi ya alamu sirrakum wa jaharakum, a ƙasa ya san duk abin da ke ɓoyewa da bayyanawa, kasantuwar shi yana sama, bai sa ya jahilci abin da ke ƙasa. In kuma ka ce wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, ya yi daidai da huwa allazi fi samai ilahun wa fil ardi ilah. Allah shine abun bautan na sama kuma shine abun bautan na ƙasa. Ya alamu sirrakum wa jaharakum, ya san komi gaba da baya na ku, ya alamu ma taksibun.
Ina fatan mun gano wannan da kyau. To a ina ne aka ce Allah yana ko? Da ya ce ilaihi yas'alu kalimut tayyib, kalmomi na ƙwarai zuwa ga Allah suke zuwa sama. In sun tashi sun tafi wajen wasu gaje na in ga tattaka matakala ina ka tafi? Wajen wa? Don yana ina? Wannan wani abubuwa ne kawai wanda wannan wata riban kafa ce wanda ba kanta muke ba, wala ya kawo mana ita ne kawai da ya ambaci al'arshi. Amma aƙida ta ƙwarai shi ne tabbatar da Allah yana sama. Kaga kurma da beji da bai saurari 'yan bidiya sun ɓata mai tunani ba, kaga ba ta inda kun tambaye shi na Allah sai wani ina sai na sama. Ko yara suke faɗa ɗaya ka da ɗaya wajen ba da labari da suke cewa ai da ya sama sama da shi ya nuna ma Allah. Kaga yara suna da aƙida, amma ga ƙaton mutum da babban riga da abaya da naɗi, amma shi bai sama inda Allah yake ba. Amma ka tambaye ɗan shi a gida ya san yana ina, saboda fitarar shi tana nan. Wai da ya sama da shi sai da ya nuna ma Allah. To Allah yana ina? Da arjul mala'ikatu war ruhu mai ilaihi, suna tattakawa su tafi har da mala'ika Jibrilu wajen wa? A amintum man fis sama, ay a amintum man ala sama, da anna huruful jar yatanawalu ba'daha ba'dha. Kun gano wannan da kyau ku? Irin waɗannan ababe da mutane suke zuwa suke kawowa sai su ta baka dariya. Ga abu simple, saboda in ka ce Allah na sama, an jima kuma zai zo ya ce maka ya gan shi. To ya kai ka ji saman bakwai ka tafi, kai ma zo maka da burakan ko mala'ika ne ya goya ka. Amma an yi gina ka akan yana ko ina, kaga in ya ce maka a ɗaki suka haɗu ɗazu, za ka ce ok, to dama an yi marmaza an yi waigi an ce da ko ina, dan an same shi a ɗakin shehi, kaga ba laifi aka yi. Amma ƙarya ne, Allah yana sama. An gane wannan da kyau ko? Yawwa. Allah ka sa mu dace. Shi za ba a buga ma Allah misali, laysa ka mislihi wala tadribu lillahi amsal. Qala ce wa qad zakara sifatu istiwa fi sab'a mawadi min kitabillah. Yace an ambaci istiwa'i a wajeje bakwai a Qur'ani, surori bakwai a cikin ayoyi bakwai. Duk Allah madaukin sarki ya ambaci ya daidaita akan al'arshi. Fallahu khalaqa al'arsha wa huwa la yahtaju ilayhi. Allah da ya halicci al'arshi ba kai na buƙatar shi ba. Maka kujerar mu wallahi muna matuƙar buƙata. Mun gane, kaga teburin wallahi da muna buƙatar shi. Kaga wannan sakuwa wallahi buƙatar shi. Shi kuma Allah madaukin sarki duk halittun da ya yi ba wanda yake buƙatar shi. Ya yi ne kawai da yabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan jarabawa ya kawai. Walakin khalaqa zalika, sai dai Allah ya halicci al'arshi da kursi ne li yuriyal khalqa azmatahu, dan ya kwatanta ya gwada ya nuna ma halittu wallahi girman shi. Kun gano wannan da kyau? Saboda da za ka naɗe duniyan nan duk girmanta, kai baka san girman duniya ba. Dan daga ƙauyen ku sai nan ka sani. Ka gama yawonka a Najeriya sai a ce maka wani yanki. Kana shiga Nijar sai a ce maka Nijar ta fi Najeriya girma, amma na ƙasa. Ku gano wannan da kyau ku? Sai kuma ka shiga Chadi, ka shiga kaza, ka je Turai, ka je Asia, ka je kaza, ka je kaza, duk girman duniya ne. Da za a dunkula duniya waje ɗaya a jefa ta cikin sama ta ɗaya, to sai ya zama kamar ka ɗauki kwandala ɗaya ko kamar dabino ko ƙwallon dabino ka jefa shi a daji, ko ƙwallon dabino ka jefo cikin masallacin nan, wani space ya occupy ya tara wani wuri. To haka duniya take a cikin sama ta ɗaya. Kaga yanzu ka fahimci wannan. Dan an ce an ba ɗan aljanna kamar girman duniyar nan su 100 nashi ne. To sai ne sama ta ɗaya Ta fi duniyan ba malalan gashin tinkiya. Kuma a ce a zuba inda ƙwallon dabino ya tare ne guda 100 aka baka kawai. Ko kwatan fulotin lahira duniya ba ta kai ba guda 100 fulotin ɗaya. Yasa lahira ko space ne mai girman gaske. Duk abin da aka ce akwai kawai ka yadda, shine imani da gaibi ne. Da za ka ɗauki sama ta ɗaya ka jefa sama ta biyu haka take, sama ta uku zuwa ta huɗu haka. Da za ka haɗa ƙasai da sammai kaf ka jefa su a cikin tekun da alkursiyu da al'arshi suke a kai, zai zama kamar kwandala ne a daji. Ka san kwandala? Mun fahimta? To kuma da za ka ɗauki wannan tekun ka jefa shi a kursi, shi ma kamar kwandala zai koma. Da za ka haɗa halittun Allah kaf ka jefa a kan al'arshi, shi kuma zai kuma kamar kwandala ne. Wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. A gaida Allah ya halitta al'arshi ne don ka san girman shi. An gano wannan da kyau ku? Kaga wanda ya san me yake sai ya mutu. Ya ce to yanzu ya girman Allah yake, ba ruwanka da wannan imani kawai aka ce kai. Mai risala ya gaya maka tunaninka da hasashenka ba zai iya gano maka 100% Allah. Abin da ya gaya maka kai amanna da wannan ko kai saranda. Allah ka shirya da. Wa huwa al-azim subhanahu wa ta'ala. Allah mai girma ne, tsarki ya tabbata gare shi. Fa iza arabta anna al-arsha azimun jiddan, to in ka fahimci waɗannan bayanan cewa fa al'arshi halitta ne mai girma sosai, fa kaifa billazi istawa alaihi, to kuma ya zaka kwatanta wanda shi yake akan al'arshi? Wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu kwakwalwanka zai ta lissafa maka to yanzu ya za a ce kwandala a ɗan ƙaramin tururuwa, ɗan ƙaramin halittar Allah kamar kuma inda zai hau kan kwandala, ai zai ga space ɗin babba ne, ko ba ka zai gani ba, zai ga ta yawo a kan shi, kai na shiga wata duniya mai santsi. Amma irin wannan kwandalayen sai ka kwandala guda 100 a aljihunka ba su tara komai ba. Haka ne? To aljanna ku in ka ci za ka kwatanta ta da duniya, ai abin ya girma ba iri ɗaya ba ne. Ko da kai abin da kake gani da shi kake lissafi. Allah shi kyauta. To da ya ce wallazina yahmiluna al'arsh, suwa ya hamalatul arsh? Waɗanda suke ɗauke da al'arshi suwaye? Sai mala ya ce arshullahi makhluqun azimun yaliqu bi azmatihi subhanahu wa ta'ala. Al'arshi dai halitta ne babba, kamar yadda muka ji girman shi ya dace da girman Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce shi. Kamar yadda ya ce fa in tawallu fa qul hasbi Allah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Waye rabbul arshil azim? Allah. Ya ce fa in tawallu, in waɗannan da kake ma wa'azi suka juya baya suka bije, fa qul, to ka ce hasbi Allah, ni Allah ya ishe ni, ba zagi ba habaici ba bakan magana ko je, ni Allah ya ishe ni, alaihi tawakkaltu, ni gare shi na dogara, wa huwa rabbul arshil azim, shine ubangijin babban al'arshi. A ga mahallin shahid al'arshi harka ce babba. Wa qad wakkala Allah bi haml hadha al-arsh al-azim mala'ika. Allah madaukin sarki ya kallafa aiki ga wasu mala'iku da suke tallaba da al'arshin nan, yusabbihuna bihamdi rabbihim, aikinsu shine tasbihi da jinjina wa Allah. Wa bayyana al-Qur'an adada hamalat al-arsh yawm al-qiyamah. Al-Qur'an ya bayyana adadin su waɗannan maɗauka al'arshi a ranar tashin alƙiyama, inda ya ce wal malaku ala arja'i.
Yahmilun wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin samaniya. Yace wal malaku ala arja'iha, sama za ta bindiga, za ta rushe kawai, sai mu riƙa hango mala'iku a gefen sama. Kamar misali, in kana kallon bene, ba za ka ga mutane sun tsatsaya gefen kantaliba na bene ba? Ba haka sama in ta bindiga kantalibanta na za ga mala'iku sun yi parade. Sai ya ce wa ya hamilu arshen rabbika, su matallaba al'arshin Ubangijinka, fawqahum, a kafaɗinsu ne a ranar lahira, thamaniya, takwas ne. Mala'iku takwas, eh, sahun mala'iku takwas ya ne ce haka. Amma wa bayyana Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan khalqi hamalat al-arsh, annabi ya bayyana girman su mala'ikun da ke tallabe da al'arshi. Wa an Jabir bin Abdullah an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, Jabir ɗan Abdullah ya ce annabi ya ce udina li, Allah ya yi min izini an uhadditha an malakin min mala'ikatin lahi min hamalatul arsh. Amma izini in yi labari, in bayyana muku mala'ika ɗaya daga cikin mala'ikun da ke tallaba da al'arshin Allah. A gaya mana yadda yake. Nabi ce inna ma baina shahamati udhni, kuma daga nan ɗin kunnin shi ila atiki, zuwa wuyan shi nan haka, kaga naka dai bai ma kai ɗani ɗaya ba. Daga ko jikin fatan kunni zuwa wuya na wannan mala'ika, masiratu saba'a mi'ati ami, tafiyan shekara 700. Tafiyan shekara 700. A duniyar na akwai inda ake tafiyan shekara 700 ba kure ta ba? Na'am? Ko a ƙasa za ka tafi, ba ka tafiyan shekara 700 da sai ka taɓa wannan bangon da wancan bangon. Kun ji girman mala'ikan da ke tallaba da al'arshi guda ɗaya, tsakanin nan ɗin shi da nan ɗin shi, to yaya? To daga kafaɗan shi zuwa ƙugun shi fa, in yana da ƙugu? Kun fahimci wannan da kyau? Tsawon shi kuma fa, faɗin shi kuma ya yake? Duk ba gaya maka. Wannan ke nuna maka al'arshin babba ne. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ila yau annabi ya ce idza sa'altum Allah fas'aluhu al-firdaus. In za ku roƙi Allah, jama'a, ku roƙi Allah firdaus, fa innahu wastul janna. So da aljannar firdaus ita ce tsakiyar aljanna, babban birnin aljanna ke. Na babban birnin aljanna ita ce firdaus. Yanzu waye a nan baya son ya samu gida a Abuja? Eh, sai ba ƙauye. Yanzu cin yi a bani gidan a garinmu, a garinmu. Gida a garinku ba zai iya siyan ƙofan gate ɗin gidan Abuja ba. Ku gara a baka Abuja, sai ka sa haya, sai ka komo ƙauye ka mutu da takaici. Ya isa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ita firdausi misalin ta ma ya wuce haka. Wa minhu, daga alfirdausi ne tufajjiru anharar janna, duk wani ƙoramar ni'ima na aljanna nan ne sos ɗin. Kun gano? Daga nan ne ruwa ke zuwa, daga nan ne lemu ke zuwa, zuma, madara, giyan aljanna, waye waye, duk nan ne sos ɗin. Kagan kana bakin magani yaya? Na'am, kana murhun da ake dafawa, kaga ku ne za a fara ɗiba ma. Allah ka sa mu dace. Wa aqwal ahli tafsir muttafiqa ala anna al-arsh huwa sarir. Dukkanin malaman tafsiri sun tabbatar da cewa al'arshu shine gadon mulkin Allah, wa annahu jismun mujassamun khalaqahu Allah. Shi jiki ne sosai Allah ne ya halicce shi. Wa amara mala'ikatahu bi hamlihi, sai ya umarci mala'iku da su ɗauke shi. Wa ta'abbuduhum bi ta'zimihi. Kun ga ɗaukan wannan al'arshi da suke to bauta ne Allah ya ɗora musu, gode ma Allah da tasbihi da suke yi additional bauta ne. Daga cikin mala'ikun da ke wannan aiki akwai mala'ika Israfil. Kun ga wannan da kyau ko? Akwai mala'ika Israfil. Shi wannan mala'ika Israfil ɗin shi ke busa ƙaho. Kun gano wannan da kyau ko? Yana daga cikin mala'ikun da suke aikin ɗaukar al'arshi, kuma shi ne wanda annabi ya ce ya karkata kunnen shi, jira yake kawai Allah ce busa hau, ko sai ka ji babban ƙara ta zo. Sai rikicewa, sai mutuwa, sai tashi daga mutuwa. Allah ka sa mu dace. Wa tawafu bihi, akwai mala'ikun da Allah ya yi su kawai ibadun da suke shine kewaye al'arshi. Amma khalaqa fil ardi baitan, kamar yadda Allah ya halicci wani ɗaki a nan duniya shine Ka'aba, wa amara bani Adama bi tawafi bihi, ya umarci 'yan Adam su riƙa tawafi, wastiqbalihi fi salah, ko kuma za su yi sallah su fuskanci wannan ɗaki. To haka a sama akwai inda ake cewa Baitul Ma'mur, al'arshi ma can mala'iku suna can suna tawafi. Wal akhbaru an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa sahaba wa tabi'in, haka labarai hadisai sun zo daga annabi, daga sahabbai, daga tabi'ai fi zikir al'arsh wa wasfihi, wanda ake ta bayanin al'arshi da kuma siffan shi. Nabi ya cikakkun bayanai, sahabbai sun fassara abin da suka fahimta daga annabi, manyan malaman tabi'ai sun yi ƙarin haske daga abin da suka fahimta daga fassarar malamansu sahabbai. Wa anna Allah ta'ala mustawin alaihi, sannan sun tabbatar da Allah ya daidaita kan al'arshi kathiratun jiddan, bayanan da suka zo akan haka suna da yawa. Wa sayati tarafin yasirun minha insha Allah, za mu kawo 'yan taƙaitattun bayanai na irin waɗannan hadisai da suka tabbatar da wannan da izinin Allah. So ake a gyara imaninka kuma da cikin girma da arziki ka je ka samu yardan Allah ba tare da mushkila. Wa fi sahihaini, hadith ya zo cikin Bukhari da Muslim, an Jabir bin Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama laqad ihtazza arsh ar-Rahman li mawt sa'ad. Nabi ce Sa'adu da ya rasu sai da al'arshin Allah ya girgiza. Sa'ad ɗan Ubada, mun gano mutum kirki ne cikin sahabbai, mutumin Madina. A yaƙin Ahaza aka yi mai rauni a akalin shi guda ɗaya, tsintsiyan hannun shi da kare. Annabi ya sa aka kawo shi cikin masallaci a clinic ɗin Rufaida, ɗaya daga cikin likitocin Madina, ina ake mai jinya. Waɗannan masallacin Allah maɗaukin sarki mai rasuwa shi ne wanda ya yanke ma Yahudawa Banu Ƙuraiza hukunci da suka ci amanar annabi, suka haɗa kai da sojojin taron dangi. Bayan da aka ƙare yaƙi, annabi da sahabbai suka dawo gida, sai mala'ika Jibrilu ya zo samu annabi ce, kai har ka da kayan faɗa? Ya ce, ku mala'iku ba ku warware ɗamarar ku ba? Ce ina. Sai annabi ya ce mala'ika Jibrilu, ko kuma sai ina? Ya ce Banu Ƙuraiza ai sun ci amana, sun warware alƙawari. Shi na annabi fito ya samu sahabbai ya ce, la yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraiza. Ai maza ai saurin tafiya, kar a tsaya sallar la'asar sai an haɗa Banu Quraiza. Shi ne aka tafi aka kewaye garin kwana da kwanaki. Da suka gane ba sarki sai Allah, sai suka ce to da Allah zuwa ya sulhu. Annabi ce to ba matsala, amma za mu sauke ku a ƙarƙashin hukuncin ɗan uwanku ne. Annabi ya kai aka ɗauko Sa'adu, ya ce ga sunan mutanen ka sun ci amana, mun yi alƙawarin tsaron gari tare da su, mun yi alƙawarin kaza da kaza duk sun saba, saboda haka menene ra'ayinka a kansu?
Duk abin da ka faɗa Allah ya yarda da shi. Wato da shi abin da yake gani, duk wanda ya balaga a cikinsu a yanka shi, wanda bai balaga ba da mata da dukiya sun zama ganima. Na bai ce kayan hukunci da hukuncin Allah kan al'arshin shi. Sai a kamo yaro, sai a ɗaga haɓar shi, daga an ga alamar gemu ko sai a sa shi ya fuskanci mahauta. Nan annabi ya sallame su baki. Duk wannan abin da kaga Isra'ila tana ta kai hancin ta baje kaza, daga cikin map ɗinsu sun zana cewa har zuwa Madina yankin su, domin tarihi ya tabbatar da Yahudawan Banu Quraiza, Banu Qainuqa da Banu Nadir duk mazauna Madina. Saboda haka wannan axis ɗin gaba ɗaya sun ce nasu ne, kuma sai sun an so shi a cewansu. Ina fatan mun fahimci wannan. Shi yasa da aka ƙare wannan kisan kiyashi da ta'addancin Yahudawa a Gaza, Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika, ya fito ya jawabi ya ce bai yadda da komawan Falasɗinawa Gaza ba. Ya kamata a ɗibe su a rarraba su, wasu a kai su Jordan, wasu a kai su Misra, wannan yankin kuma kenan sai Isra'ila ta mamaye cin da ta ci ganimar yaƙi. Da an mai shuru da sai sun yi waɗannan abubuwan, saboda shi kafiri bai da kunya, kafiri bai da mutunci, kafiri bai san mutuncin zaman tare ba. Kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illan wala dhimma. Allah ya tona asirin su. Amma kaga wannan abin da suka yi, kana ganin kamar sun ci banza, ba su ci ba. Allah zai kawo lokacin da mai Yahudi sai ya zo yana gudu yana neman agaji, zai je yana ɓuya a bayan bishiya. Bishiya za ta ce, musulmi mumini zo, ga Bayahudi a baya na, cika mishi aiki. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya ce mai kyau. To shine da Allah ya yi mai Sa'adu rasuwa, annabi ba da labarin ce sai da al'arshin Allah ya girgiza. Wa qala Ibn Mas'ud fi qawlihi, Ibn Mas'ud ya zo fassara faɗin Allah sun mastawa alal arshi, qala ce al'arshu alal ma, shi al'arshi akan ruwa yake, wallahu fawqa al'arsh. Ibn Abbas ya ce Allah yana kan al'arshi ne, wa huwa ya'lamu ma antum alayhi, amma kasantuwan kuna nan duniya, shi yana can ƙololuwan saman sammai, ya san duk abin da kuke ciki. Wane mutum? Allah ya duk abin da kowa ya ƙudurce a cikin zuciyar shi nan, Allah yana sanar da shi. Wannan zai gaya maka matsayi da girma na Allah madaukakin sarki. Yanzu abin da ke raina cikin kunan kaf ba wanda ya san shi, abin da ke ran wani a cikin mu nan duk ba mu san shi, amma shi Allah ya sani. Tunanin da kake, nazarin da kake, duk abin da ya su a cikin ranka, Allah ya san shi tsaf, ba abin da bai sani. Wa qala Sulaiman at-Taymi, Sulaiman at-Taymi ya ce, law su'ilta aina Allah, da za a tambaye ka ina Allah yake, la qulta, to da sai ka ce fi sama. In ka mai da damirin zuwa gare ka, law su'iltu aina Allah la qultu fi sama, da za a tambaye ni ina Allah yake, sai in ce yana sama. Fa in qala aina kana arshuhu qabla sama, da za a ce to kafin Allah ya sama shi al'arshin yana ina ne? La qultu ala al-ma, sun ce yana kan ruwa. Fa in qala aina kana arshuhu qabla khalqil ma, in ka ce min ina al'arshin yake kafin, ina ruwan yake, ina al'arshin kafin a halicci ruwan, qultu sai in ce la a'lamu. Abinda ake son in sani Allah ya gaya mu, wanda bai da sani kuma ya shiru bai ce ba. Saboda haka ban sani, wanda na sani na gaya ba. Duk wani laukaniyat duk ma bata taso ba. Shi dai wanda ya abin ga abin da ya faɗa, to tsaya daidai na tsallake nan kuma halaka ne.
قال البخاري: وذلك لقوله تعالى: ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Ba wanda ya sai san komi game da Allah sai wanda ya so, iyakan inda ya tsaye da kai wannan kaɗai yake son ka sani. Ya zama ka san ciki da waje na abin da ya shafi Allah, ba za ka iya ba. Gwargwadon abin da ya so ka sani shi kaɗai kake sani. Kun gano wannan da kyau ko? Illa bima sha'a, malamai suka ce illa bima bayyana, sai iya abin da Allah ya bayyana kaɗai. Allah duk wanda ya tsaya haka ko kawai ya zauna lafiya. Duk wani ruɗani da duk wani biye-biye da saɓani ba ruwanka da shi. وقال أبو النصر السجزي في الإبانة: وأئمتنا، ya ce manyan malamanmu ka Sufyan, kamar Sufyan al-Thawri, wa Malik, Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, wa Hammadaini, da Hammadu biyu, wa Ibn Uyayna, wal Fudail ibn Iyad, wa Ibn Mubarak, wa Ahmad ibn Hanbal, wa Ishaq, muttafiquna ala anna Allah subhanahu fawqa al-arsh. Duk waɗannan sun tabbatar da Allah kan al'arshi. Da ilmuhu bi kulli makan, ilimin Allah yana ko'ina. Wa annahu yanzulu ila sama'i dunya, kuma idan ɗaya bisa uku na ƙarshen dare ya shigo, to Allah yana saukowa saman duniya. Kun gano wannan da kyau ko? Abinda annabi ya faɗa mun yarda. In ya sauko na zuwa saman duniya, wa ya bar ma al'arshi? Ba annabi bai nan da sai ka tambaye shi, tunda shi ya faɗa. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma shi ya gaya maka wasu a kursiyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hibzuhuma. Yana ya sako ɗaya bisa uku saman duniya, abin da ke sama bai gagare shi, ya san komai ai. Matsalan kai shirman da ke kwakwalwanka shine kana ɗaukan Allah a matsayin ka ne, kana downgrading Allah ne da matsayin ka ko shugaban ka. Yanzu da aka ce shugaban ƙasa ya zo Zaria, kaga baya Abuja, abin da ke Abuja sai an gaya mishi. Ba haka Allah yake? Matsalan kafin ka kore ma Allah sifa sai kai ta shigi, sai ka kamanta shi da ƙasƙantaccen halittar shi, sai ga abin ba zai yi ba, ƙwaƙwalwanka ya buga, ka samu cushe ƙwaƙwalwa, kawai sai ka kore. An gane wannan da kyau ko? Ina ke samun wanda su ba su gane. Allah shi kyauta. Wa annahu yaghdabu, Allah yana yin fushi da ya dace da shi. Wa yarda, yana yardan da ta dace da shi. Wa yatakallamu bima sha'a, kuma yana faɗin abin da ya so. Ya ga dama ce kaza, ya tsara kaza, shi ba mai tambayin shi me yasa. Shi komi na Allah daidai ne. Nawa da naka ne ake samun kure, ko dai mu zarfafa ko mu gajarta. Allah shi kyauta. Wan nususu fi zalika fi dhikr al-arsh, nassoshi dangane da ambatan al'arshi, wa anna Allah ta'ala mustawin alaihi, kuma suna bayanin cewa Allah ya daidaita kan al'arshin, kathiratun jiddan, suna da yawan gaske. Kaga ce za a kawo su a nan layi sai mu kwashe lokacin mu gama. Wa amana sahaba wa atba'uhum bizalika, kuma duk sabon annabi da mabiyansa sun yarda da su. Alama dallatin nusus alaihi zahiran, kuma su sun yi imani da zahirin abin da nassin ya ambata. Duna ta'awilin aw tahrifin wa bila tashbihin wala tamthilin, ba tare da sun masu wani tawili ko su bankar ma'anansu ko su kamanta ko su misalta ba. Kama su ya ce ba wa zalika insha Allah. Kun gano su abin da Allah ya faɗa nan suke tsayawa. To kaza, to kaza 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 kaza. A'a. Ya ka zo kama Qur'ani, wanda aka ba Qur'ani, wata baiwa mai gidanta ya sa bulala ya shaɗi ta, ta suma sai tausaya mata, sai zo ce ma annabi, shin ba na ‘yanta ta ba?
Annabi ce ƙawata yanka jarraba. Tana zuwa sai annabi ya ce mata aina Allah, ke ina Allah yake? Qalat, sai ta ce fi sama, sai ma da ta nuna yana sama. Sai annabi ya ce wa man ana, to kuma ni ne waye? Sai ta ce anta rasulullah, ai kai ne manzo Allah. Ai kowa ya sani kai ne manzo Allah. Sai annabi ya ce ne itikaha fa innaha mu'mina, in ta mu'mina ce. Hadisi na cikin Muslima. Duk waɗannan sai mu zubar saboda ruɗanin wani mai cushewar ƙwaƙwalwa ya zo ya ce maka wai Allah yana ko'ina. Kuma ka ce mai Allah yana ko'ina, kawo aya, bai iya kawo. Sai kwaso wasu nusus umumat, umumai, ya manta da masu yawa wanda suka tabbatar da Allah sama yake. An gano wannan da kyau. Daga malami yana da awon ilimin addini wanda san inda Allah yake. Ga baƙin ba ma guje Fir'auna ya san Allah yana sama. Saboda ai Annabi Musa ya ga mai Allah yana sama. Shi yasa ya ce Hamana ɗan ɗasa mana bene mu je mu ga ubangijin Musa nan, mu tambayo shi mu gani gaskiya yake faɗi ko ƙarya ne. An yi wannan Qur'ani ko ba a yi ba? Kuma in aka zo kiyama da ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku ne, daga ina zai zo? Daga sama ko daga ko ina? Nan mutanen nan ko Allah ka gyara mana su, su fahimci wannan abu da suke ba fa daidai ba ne, ba aƙida ba ce. Bisa wannan ash'ariyancin da maturidiyanci da mu'tazilanci da jahamanci da rafidanci da suke ɗauke da wannan mugayen aƙidu, ya kamata ku tuba ku ba su, ku kama tsantsan addinin da annabi ya zo da shi. Sanda annabi ya faɗa hadisan nan aka saukar mai da ayoyin nan, duk wannan tarkataccen karkatattun bara gurbin aƙidun akwai su. Daga baya ne fa wasu kawai suka ce su ba su yadda ba, suka baza riga a cikin addini, suka nemi su ɓata komi. Domin kuma sai muka ce a mai da abin zuwa asali. An gano wannan da kyau, zuwa asali. In kawai wata mata sai zo sai da ce ga ta da 'ya'yan da duk 'ya'yan babanka ne, saboda babanka ya mutu za a yi rabon gado. Sai a ce aya kuka yi aure, wani liman ya ɗaura auren, yaushe, a ina, ina shaidu. Sai a ce to cin da ta faɗa ko mace ne ta zo da 'ya'ya, ai ya kamata a karɓa. Sai a ce an ƙi a karɓa. Nan kuma ba za ku karɓa ba saboda kuɗin ku za su zira ya ta wani wajen. Haka ne? Ba san yi bincike ba. Ba kuma a bincikiya aka yi waɗannan maganganun suka shigo musulunci, yaushe suka fara? Ko ko tun da Allah maɗaukin sarki saukar da Qur'an da hadisi akwai su ne? Yaushe aƙidan jahamanci ta fara? Mabiya jaham. Yaushe mu'tazilanci ya ɓalle daga gare su? Yaushe aƙidar rafidanci ya fara da suke da wannan mugayen aƙidu? Ash'ariyanci da maturidiyanci da kullabiyanci ya aka yi? Yaushe suka fara? Dama akwai su zamanin annabi da sahabbai. Yaushe suka faru wannan mugayen aƙidun nasu? Suka gurɓata Qur'ani, suka gurɓata sunna, kuma a ce wai a haƙura a ci gaba da bi. Ya kamata a koma tarihi a bincika yau sai ƙirƙirar waɗannan, kuma su a sai ƙirƙire shi, kuma mai manufan ƙirƙirar? A soke addinin annabi da sahabbai, a kama wani abu kuma ga ce wai a bar mutane su ta mutuwa a haka, suna zuwa ga Allah ba su san shi ba, suna musu abin da Qur'ani ya faɗa, suna musu abin da hadisai suka faɗa, kuma da gangar. Wannan ba daidai ba ne. Allah shi kyauta. Wal mala'ikatu yastaghfiruna wa yad'una lil mu'minina kama qala. Ai mala'iku akwai waɗanda Allah ya ware, kun ga waɗannan da ke kewaye da al'arshi. To bayan tasbihi da tahmidi suna ma mu'minai addu'a.
Yasa ka kama Allah da kyau, sai ka ga ayyukan ka kana ta samun ci gaba, ta samun ci gaba, ta samun ɗaukaka. Ai ta shirya maka makirci, kana tsallakewa, tsallake wannan, ka tsallake wancan, ka tsallake wancan. Ai ta ƙoƙarin sai an ga bayan ka, sai ga kawai ɗaukaka ke ta zuwa. Mala'iku ne ke haɗa maka da addu'a. Ina ma a ce ke dace da iyayenka da malamanka suna maka addu'a. Ai kuma shi ke da kaga addu'a sama da ƙasa. Kun gani? Isa ya ce innal mala'ikata alladhina yahmiluna al'arsha arshan rabbihim, kaga mala'ikun da ke ɗauke da al'arshin Ubangiji, wal mala'ikatu allazina hum min hawlihi, da mala'ikun da ke kewaye da al'arshin Allah, yunazzihuna Allah ta'ala, suna tsarkake Allah, wa yahmudunahu, suna mai tahmidi ala ni'amihi wa ala'ihi, a bisa ni'imomin da ya zubo mu bayi. Wala yastakbiruna an ibadati, ba sa girman kai ga wani bautan Allah. Wa yas'alunahu ta'ala an yaghfira lil musliina, suna kuma addu'a Allah ya gafarta ma masu laifi, allazina tabu, waɗanda fa suka tuba. Ba kana kan laifi iri da mu ka ce mala'ika ya maka addu'a ba, ƙarya kake yi, Allah sai ka tuba. Yanzu da azumin nan kata sai ga mutum ire iri ƙato wurjeje ɓarjejin ƙato baya azumi, baya sallah. Kawai abin da ya damu da shi ne ci ya sha, kawai burge rayuwar shi. Shi baya azumi, shi kawai ɗan ta'adda ne. Sallah sai ya ga dama, duk wata doka daga cikin dokokin Allah ya sa kafa ya banke ta. Kaga wannan yana cikin laifi kace kace. To da Allah zai sa ya ji wa'azin nan sai ya tuba, kuma tuba ta gaske, ba tuban Allah ke mu bayan Ramadana mu dasa don ma wannan ne ai Allah ya sani. Kun gano wannan da kyau? Mu dai cin da ka to mun ganka a masallaci ana activities da kai, to wakilna bi zawahir, mu zahirin ka mu gani mun ga mutumin kirki, amma wallahi ya tawalla sara'ir, abin da ka ɓoye kuma Allah shi ya san shi. Kun gane? To kana tuba ta gaske, shi ke nan kawai sai mala'iku sai su dasa maka addu'a, ta addu'a. Kun gano wannan da ke ku? Suna allazina tabu wa aqallu, suka bar zunubin, amma kanu alai, suka bar abin da suke shine wa ayyatu rukal ma'asi ta fi sa'ati. Yanzu da ka daina ka tuba, ka ce to ba sigari ba ce, na tuba zan ƙara ba, kawai sai mala'iku su fara addu'a suna kiran sunanka. Ba wai ba ce wallahi ba zan ƙara ba, ba ƙwaya ba ne wallahi na tuba na bari. Zina, maɗigo, luwaɗi, ƙarya, yaudara, saba alƙawari, munafinci, ha'inci, kaza, duk ka tuba ka bari. Ko sai mala'iku ko sai su fara maka addu'a, ana kiran Alhaji wani wani wani, ko a ta addu'a kusa da Allah suke a faɗa. Yanzu ko fadawa ne suka ce mu sarki wani na kula da mu, kai ka san ka riga ka shiga fada. Kullum mala'iku suna kiran sunan ka suna maka addu'a. Ka riga ka gama haɗa alherai. Kun gano wannan da kyau ko? Sannan wattaba'u ma amarahum bihi rabbuhum min fi'lil khairat. Bayan ka tuba sai kuma ka koma kana yin abin da aka sa ka na ayyukan alkhairai, sallah, biyayyen iyaye, haƙƙin maƙota, ɗabi'u kyawawa, duk wani abin kirki sai ka komo kana yin shi. Ba kawai jiya kai ɗan iska ba ne ka ji da daina iskanci, amma kuma duk wani abin arziki kuma ba ruwanka. A ƙarya kake, baka tuba ba. Tuban muzuru kai, ka zama mutumin kirki 100%, 100%. Wa tarkil munkar, sai kuma ka bar duk wani munkari. Wa yas'alunahu ta'ala an yujanniba ha'ula'i ta'ibin. Sannan mala'iku suna addu'a Allah ya nesanta masu tuban nan almunibina wanda suka koma zuwa ga Allah azaban nari, Allah ya kare sai da azaban wuta. Ka ji fa'idan tuba.
Yanzu ko limaman garin na aka ce in ka tuba za su ta maka addu'a a mimbari, dan Allah ba ka ji daɗi ba. Mala'iku ne da ke riƙe da al'arshi suke ɗawafi ga al'arshi, su ne suke maka addu'a nan ba wasu. Su ne. Amma kana laifin nan ka ƙi tuba, kuma dole ne laifi. Yawa kuna fahimta? Dole ne sai kai laifi. An ce ta bari. Kun ji bayanai sun fara ɗaukan saiti ko? Sai Allah kai mu gobe ma tukuna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.